السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki shi kadai. Muna yi masa godiya a bisa ni'imomin shi a gare mu, wanda daga cikinsu akwai kawo rayuwar mu zuwa wannan lokaci mai albarka, lokacin da muka saba zuwa mu kan mu karatu a cikin hukunce-hukunce addinin mu na musulunci a cikin wannan masallaci mai albarka, haka a cikin anguwarmu ta Rabi da Aibar mai albarka. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya mana dace da farin da a cikin karatun da kuma aikata da a cikin rayuwa gaba ɗayanta. Man nake roƙon sai mana gafar laifuka da zunubai dukansu. A yanzu daren Asabar 12 ga watan 8, 12 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ke daidai da 30 ga watan 1, miladiyya shekara 2026. Ma'ana a yanzu saura mana kwanaki 18 zuwa Ramadan maximum. Suna roƙon Allah madaukakin sarki ya isar da mu Ramadan cikin ƙoshin lafiya da yawan arziki, ya kuma ba mu ikon ibada irin yadda yake so, ya sanya mu cikin mafiya samun babban rabo a cikin alkhairin watan Ramadan, ya kuma kare mu daga dukkan sharri a rayuwa gaba ɗayanta. Wataƙila sati mai zuwa za mu fara mutanen abin da shafi azumi ko sati biyun da suka saura. Duk da dai a yau ba za mu ga abin da ke gaban mu ko da mun fara yin shi. Da nan mu karanta abin da ya samu insha Allah. Next week sai mu ɗauka azumi. Za mu samu mun karatu ƙwaya biyu ko uku, Allahu a'lam, kafin fara azumi. Duk mun karanta da yawa a lokaci da yawa a baya. To yanzu za mu bi sama sama insha Allah abin da shafi azumi. Satin da ya gabata karatun mu ya tsaya ne a cikin wannan littafi mai albarka, Al-Fiqh Muyassar fi Dawil Kitabi wa Sunna, fiqh wanda aka sauke karatunsa a bisa littafin Allah madaukakin sarki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, a cikin babin, a cikin littafi na 7 wanda ke magana akan hukunce-hukuncen jihadi, inda muka karanta mutane ko abin da ke saukar da jihadi akan mutane, yake mai da shi ba wajibi ba akan mutane ba. Da muka karanta cewa akwai wasu uzurruka wanda shari'a ta kalle su ta saukar wa mutum jihadi a kansa a cikin masu wannan uzuri din. Daga cikinsu shine yarinta, na farko shine yarinta, da kuma na biyun su hauka. Nan mutum mahaukaci ne, to an riƙe masa jihadi kamar da muka karanta, kuma shi ma yaro har sai ya balaga. Haka abu na uku shine wanda take mace, in ta zama mace ne, to Allah ya ɗora mata jihadi ba, sai maza kadai Allah ya ɗora wa kamar yadda ya mata. Haka na hudun su shine wanda ke bawa wanda ba ɗa ba, bai da ikon kansa, shi da abin da ya mallaka duka dukiyan wani ne, shi ma wannan an ɗauki masa jihadi a kansa kamar yadda muka karanta. Haka na biyar da na shida su ne wanda suke mai masu rauni a jiki, masu ciwo, ko wanda ba za su iya ba su da dukiyan da za su bar wa iyalansu a gida su kuma tafi zuwa lokaci zuwa gurin jihadi ba, su ma wanda an ɗauke musu mai jihadi. Haka wanda yake mara lafiya an ɗauke masa. Haka wanda yake mai na sunan shi mai yani na ƙasa a jikinsa, gurguntaka ko abu mai kama da wannan ko makanta, shi ma an ɗauke masa jihadi kamar yadda muka karanta. Haka na bakwai shine wanda iyayensa ba su ba su zuwa jihadi ba, iyayensa ba su aminta da jihadi ba, ba cika wannan jihadi din ba jihadi ne da aka fallanta wannan mutumin ba shi karan kansa ba, ma'ana specific mutum ba, mata zai shiga bai pointing ɗinsa ba, iyaye suna dama mai su hana zuwa jihadi. Dan sun hana shi zuwa tafiya jihadi, to a wannan lokacin jihadi ya sauka a kansa, saboda me jihadin bai zama farilla akan kowanne mutum musulmi ba, kamar jihadin mai da abokanan gaba su fara musulmi a ƙasansu ko a garinsu. Haka na takwas da muka karanta shine wanda ake bin sa bashi, wanda wani yake bin sa bashi ya kasa biyan bashin, shi ma wannan jihadi ya sauka kansa, saboda mai kiyaye haƙƙin wancan mutum da ke bin sa mai bashi. Haka na tara da muka karanta shine wanda yake mai ilimi da mutane ba za su wadatu daga iliminsa ba.
Ma'ana ana da buƙatar iliminsa, shi kaɗan ke da ilimin da kowa ke buƙata a cikin gari ko a inda za a yi jihadi ɗin. A irin wannan yanayi shi ma wannan an ɗauke masa jihadi saboda zama mai karantar da mutane. Wannan a dunkule abin da muka karanta kenan a cikin sati ɗaya ko biyu da suka wuce a baya. Da wannan kuma muka zo ƙarshen karatu akan abin da shafi jihadi a dunkule, da muka yi magana muka cikin bayani akan hukunce-hukuncen fursunonin yaƙi da kuma ganima. Hukunce-hukuncen fursunonin yaƙi da kuma ganima. Malamai ke cewa Allah madaukakin sarki ya yi rahama ga mutum cikinsu, ya kuma yi kariya da dace ga wanda suke raye a cikinsu. Albabu sani, babi na biyu a cikin babukan da suke magana akan hukunce-hukuncen jihadi. Fil asra wal ghanaim. Babin zai bayani akan me asra. Asra su ne fursunonin yaƙi, then wal ghanaim sai kuma ganima. Al asra su ne wayanda musulmai suka je suka yi yaƙi, suka yi jihadi, sai suka kamo su da rayukansu. An galaba a kansu, aka kamo da rayukansu, ba kashe su ba. Masu yaƙi da aka kama, ko kuma yaransu, ko matansu, ko dattijansu wanda ba su iya yaƙi, bayan ci garin su yaƙi, wanda suka yaƙi aka kama su, za ki wa asra. Sun fito za su yi jihadi, za su yaƙi musulmai, sai Allah ba musulmai galaba a kan suka kama su. To wannan su ne ake cewa fursunonin yaƙi, su ne mai yani wanda aka kama a gurin jihadi, su ne asra. Wayanda kuma then sai kuma ganima. Ita kuma ganima ita ne dukiya ko wani abun duniya na abokanayen gaba da musulmai suka samu bayan jihadi. Bayan an yi jihadi, musulmai sun kashe wanda suka kashe a cikin kafirai, sai suka samu kayan kafirai ne, misali takwabinsu, wani ya gudu ya bar takwabi nashi, ko guzurinsa, ko abun hawansa, ko waye nashi. Wayannan ababen da za su samu a gurin jihadi bayan an yi faɗa na abokanan gaba shine ganima. Sawa'un abinci ne ko abun amfani ne, shine ganima. Ita wannan ganima Allah madaukakin sarki bai halasta wa kowane annabi ba a cikin annabawa gaba ɗayansu ba, sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kaɗai. Wanda tabbata a cikin hadisi ya faɗi, ya ce an bani abubuwa ƙwaya biyar wanda ba ba kowane annabi kafin ni ba. Abubuwa ƙwaya biyar aka ba ni kaɗai a cikin annabawa gaba ɗayansu. Daga cikin su ya ce mai an halatta masa ganima wanda kafin shi ba halasta wa kowane annabi ba. Duk annabawan da suke baya ko da sun yi jihadi suka samu abin da yake na duniya sai da su kona. Allah baya halatta musu amfanuwa da shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi wanda Allah ya halasta masa. Sannan Allah ya masa bayani yadda za a raba ganima kamar yadda ga suratul Anfal. Sunan gabanin tana magana akan ganima. Suratul Anfal. So wannan shine ganima bayan an yi yaƙi sai a same shi. Then abu na uku a wannan babin shine alfai'u. Alfai'u shi kuma dukiya ne na mai, dukiya ne na kafirai da Allah ke ba da shi wa musulmai ba tare da yaƙi ba, ba yaƙin komai ba. Sun samu labarin musulmai na zuwa ya sun gudu suka bar garin nasu. Abin da aka samu a gari shine fai'u. Ma'ana ita ganima Allah cewa mai hatta yuskhina fil ard, har sai an yaƙi a bayan ƙasa. Ma kana nabi an yakun lahu asra hatta yuskhina fil ard. Allah ce baya kamata wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙi fursunonin yaƙi face har sai bayan yaƙi, kafin me a samu fursunonin yaƙi. Sai haka ita ma ganima wa ta samu sai an yi wannan. Shi kuma fai'u zai samu ba tare da an yi faɗa ba kwata-kwata ba. Da a same ne me ba yi faɗa ba. A wannan gaba guda biyu akwai mummunan fahimta guda biyu da mutane suke kai akan wannan matsala din. Wasu bisa jahilci, ko kace duka akwai jahilci, amma wasu nasu ya fito da son zuciya.
Ma'ana ɓata. Farko, matsalan ganima. Mutane sun wuce gona da iri akan matsalan ganima. Sun mai da ita wani yare daban, yarensu ba yaren shari'a ba. Dukkan abin da ba nashi ba ne ba, ba shi ne da kansa ba, zai ƙwace ko zai ɗauke shi ba tare da idan mai shi ba, ya samu suna ganima. Ma'ana sata ne ake canza suna sai ya samu masa ganima. Duk mun sani gaba ɗaya mutane suke yi. Allah ya wani sa wani lokaci ana gobara ma me ake yi? Sata ake, kuma ake an ɗauki ganima. Gobara ma hana talakawa, Allah ya tuba kafiri. Har ma na talakawa ma wanda ya kamata taimako za ka kawo masa, amma shi ma za ka kwashe masa kayansa, an ɗauki ganima. Da aka yi sa'a kuma gobarar nan ta sami masu kuɗi, an samu tankan mai dama da kwanan ma na kalla a Lagos ya faru, ina gama this week. Tankan mai dama mutane suka zai iban mai, an zai iban ganima. Haka an yi wannan issue, an yi mai suna abun nan, an yi zanga-zanga, duk mun sani gaba ɗaya. Aka dinga satan kayan mutane ana cewa ganima. A buɗe shagon mutum a kwashe masu kansa ta iya bi ganima. A buɗe kayan gwamnati a kwashe, an iya bi ganima. Tare da cewa zanga-zanga asali ba halarta mace haramci a musulunci. Zanga-zanga asali ba ta taɓa halarta. Saboda ba hanyar gyara ba ne, hanyar ɓarna ce ita. Ba ta gyara da su ƙara ɓatawa. To at least kowa kuma a Najeriya, ko da mutum bai kalli ya kalla a fili, an gwada ai. An ta yi zanga-zanga end bad governance. Ana gama zanga-zanga an tafi mai ya tsada, mai ya 630. Ana gama mai ya 850. Allah ya wada sura. Ana gama zanga-zanga sai aka kara masa 200 da wani abu. Kwana 2 ko kwana 3 daga zanga-zanga. An fara 1st August, kwana 2 uku waye ana wannan inda zanga-zanga su kara kuɗin mai ɗin. Da almost kashi wannan 27 ko 30 cikin garinsa. Daga nan ne ya rinka hawa har sai da kai dubu da wani abu da duk mun sani. Mana abin da suka yi ba a gyara ba, sai ƙara ɓata ba aka yi. Maimakon ya samar da tausayi, sai samar da ƙara kunci da ƙara rashin tausayi da gaba da kan mutane da masu mulkin. Sannan a gefe ɗaya mutane sun yi kansu ɓarna, sun buga da gudanar abubuwan gwamnati, sun ƙona abin ƙonawa, sannan sun sata kayan da aka wani koyar da sana'a su ya talakawan. Misali a Kano, sun sata kayan, sace kwamfuta, kun da kana kallon ya ɗauki laptop, ya ɗauko desktop da keyboard and so on, yana tafiya da shi, CPU. Ga wasu nan gaba da kowa ya gani da sunan ganima. Yani wannan sunan mai sata ba ganima bace ba, mun sata. Haka wanda aka yi a cikin garin Gombe, haka wanda aka yi a ko'ina. Mahallin sai shine mai ganima ba ta da alaƙa da kayan wanda ya baka ba. Ganima a musulunci tana samuwa ne bayan an yi jihadi. Babu jihadi babu ganima kwata-kwata. Ko mai ne idan wata daban. Shi kuma musulmi kayansa baya taɓa halarta mutum musulmi har abada, yadda dan zuciyarsa. Kayan musulmi baya halarta wani su ɗauke shi abun nashi ne, ko ₦5 ne ya yadda. Shi kayan kafiri da ke halarta mutum musulmi, shi ma a lokacin fada, a lokacin jihadi, shi ma ba a jihadi, ana zaman lafiya, ba a yi alƙawarin zama zuwa lafiya ba fada, shi ma kayansa baya halarta. Komai na haram ne kamar na musulmi. Sai ka yi lokacin mai, sai ka yi lokacin jihadi. A lokacin da bayan an yi fada, abin da aka samu nashi sai ya dawo ganima. Idan an kama shi sai ya dawo fursuna yaƙi, ma'ana ya dawo bawa. Idan an gada ma a bar shi ya fansu kan shi, in an gada ma a kashe shi. Ya Allah ta fa imma mannan ba'd wa imma fida'an. Haka Allah ya ce fa imma mannan ba'd. Allah sun ga dama ka musu ne, ka musu afuwa, ya ce wasu suke so. Fa imma fida'an, in kana kuma kana maka wasu kwanciyar su. Kowa ya zo biya kuɗin kansa kamar da ake kuɗi diya. Kowa a sanya masa price da za a biya a cike shi. Wanda wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farkon jihadi a musulunci ne, yaƙin Badar.
Da kama fursunan yaƙi da yawa, sai ya nemi shawarin sahabbai mai zai musu, shin ya karɓi fansa a hannunsu, inda musulmai suna cikin yunwa, suna cikin kunci, suna da buƙatar kuɗi, za su sayo abinci. Saboda sun taho sun yi ta sun zo garin Madina shekara 2 bana su garin Makka, sun baro komai kuma a garin Makka, sun zama Madina zero, kowa ta Madina bai da komai, babu gida, ba kayan, ba komai, sai iya abin da zaka ɗauka ka abin hawa da ya kowa ka tafi garin Madina. Ya fi kowa na cikin yunwa, kowa na cikin damuwa, kowa na cikin kunci, kuma garin ba garin noma ba ne kamar irin garuruwan ba na misali ba. Ko da ba suna rayuwa da abincin da ake sawa daga Sham, suna rayuwa da abincin da ake kasowa daga Sham ake kawo abinci suke ci, ba su suke samar da abinci sabo su da yawa ba. Ya fa manzo Allah ya nemi shawari, mai za mu yi sallallahu alaihi wasallam, shin mu ba su dama su kwashi kansu domin mu samu kuɗi da mu kabarin wannan halin da muke ciki, mu samu kuɗi da mu ƙara sayan kayan yaƙi and so on, ko mu kashe su gaba ɗaya? Abubakar radiyallahu anhu sai ya ba da shawari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karɓi fansa a hannun mushrikan Makka, farkon fursunoni kenan musulunci. Umar radiyallahu anhu sai ya ba da shawarin da a kashe su gaba ɗayan su, kana karɓi fansa a kashe su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da shawarin Abubakar radiyallahu anhu, kuma da maslahar musulmai, samun musu abin sha da abinci and so on, da ƙara shirin yaƙi. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wahayi. Sai Allah madaukakin sarki ya ce mai abin da ya kamata a yi shine mai shi duk a kashe su, kamar da Umar ya faɗi ya ba da shawari. Sai wannan Abubakar za ta duk a kashe su shine abin da ya kamata a yi. Wannan fursunoni din sai Allah ya ce mai daga shirye mai yayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mai sabon su gafara. Watul Anfal Allah ya ce ma kana nabiyyi an yakun lahu asra hatta yuthkhina fil ard. Allah ya ce turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah. Shin abun duniya kuke so don karɓa fansa hannayensu? Shi kuma Allah abun da ke so shine mai shine abun da ke lahira ke so ku so. Sai Allah ya ce wallahu ghafurur rahim. Allah amma Allah wanda kusa mai gafara ne mai rahama, mana ya yafi musu ya musu gafara. Allah ya ce laula kitabun min Allah ya sabaq, ba dan Allah madaukakin sarki ya riga ya rubuta a baya ba cewa zai muku afuwa ba, ba zai muku azaba ba. Lamassakum fima akhadtum azabun azim. Da sai Allah madaukakin sarki ya na muku azaba saboda abin da kuka karɓa. Lokacin da Allah madaukakin sarki yake magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da yake mai akan isha'i da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa wannan abin da Allah madaukakin sarki ya so a yi. Ma'ana wannan nan da muka cewa gane ta musulunci ba addini ba ne mai na wasa ba, ba wani wanda ya fi Allah madaukakin sarki masa horo. Ba kamar yadda sai kan da addinin su ba. Akwai mutanen da sun fi ƙarfin Allah madaukakin sarki musu komai. Kuma dama Allah ya ce ai ba sai ba za a yi ba. Kuma dama Allah madaukakin sarki ya ce gabas a'a ba za a yi nan ba, nan da a yi. Har akwai wanda sai dama Allah madaukakin sarki ya ce ai horon sai ba za a yi horon ba. Allah na gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masu fi ma akhadtum azabun azim. Ba dan Allah ya riga ya tabbatar zai muku afuwa ba, da ya muku azaba mai raɗaɗi saboda abin da suka karɓa. Lokacin jihadi aka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ganganci yayi ba. Abubakar ba ganganci ba da wannan shawarin ba. Maslaha musulmi aka kuma da addinin kai tsaye. Amma Allah madaukakin sarki kuma wanda kisa shi ne abin da ya fi wannan zama maslaha. Shi ne kashe su. Akan wannan Allah madaukakin sarki ya faɗi me ya faɗi wannan magana mai kaushi din. Su kuma suka da addinin musulunci addinin wasa. Su mai da mutane categories, suka mutane stages. Akwai wannan mutane gama gari ne wasu su da annabawa wanda duka abin da Allah ya ce a yi su ma shafe su. Akwai kuma mutane waliyai da yaran su, su kuma wannan su kuma matsayin da duk abin da su ga dama za su babu laifin komai. Ko sun fi ƙarfin Allah madaukakin sarki, abin da suka ga dama za su yi. Allah madaukakin sarki yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya da yi shirka aikin zai ba zai mai azaba, su kuma cewa ba haka ba ne ba. Duk abin da suka yi babu komai. A saka cewa wannan addini mai da kafirci musulunci ba ne ba, ba musulunci ba ne ba. Wannan abin da suke kai shi ya za gare ba musulunci ba ne ba.
Allah madaukakin sarki yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗa wata magana ɗaya ya ce na faɗi, Allah bai ce faɗi ba. Da zai faɗi magana ƙwaya ɗaya ya kawo wani abu ka dai kara a cikin Allah madaukakin sarki masa ya faɗi. Allah ya ce mai la akhadna minhu bil madha bil yamin. Allah ce da mun kama shi kamun mai radadi. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga masa haka. Su kuma na suka da waliyai na ƙarya, duk abin da suka rawa za su ga abin da zai same su. Har ma akwai wanda ya fi maganin Allah madaukakin sarki. Akwai wanda Allah ta sha wata ma a wuta zai sa mutum ta dawo ta dawo ta dawo gaba ɗaya, ba wuta gaba ɗaya. Wa Allah ya rasa abin da zai kowa azaba. Sun akwai wanda aka matsayin da Allah ya ce masa yi wai ba zai yi, har ma akwai wanda ya turo Allah ma Allah ya kasa abin da ke turo. Duka wannan son waliyai ne, saboda addinin musulunci ne. Suka ce wannan kafirci ne. Allah na cewa da za ka faɗi wani magana mu ce ka faɗi ba. La akhadna minhu bil yamin, Allah ta thumma laqata'na minhu watin. Allah ta kuma da mun yanke masa masunansa wannan jijiyoyin da suke kwanatin jinsa da kansa. Ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina zai wanda Allah ma da suke mai da Allah ma da suke mai masa zaba horo tun a duniya da ya kai kisa. Kuma Allah ya ce wa ma minkum min ahadin anhu hajin, Allah ta ba wani wanda ya sa ku hana masa haka. Ba wanda ya sai hana sai an yi masa. Amma su wasu da addinin sun addinin wasa. Sun sa wanda wasu mutane suka sanya su ba su matsayin Allah madaukakin sarki, har ma fiye da Allah madaukakin sarki. Kamar yadda wani ya waƙa yana cewa Tijjani suka waye waye haƙuri abin da ya so Allah madaukakin sarki ba zai iya yi ba. Haka wannan kafircin ko sa ba su shi ba. Hatta Fir'auna, ko Fir'auna bai wannan kafircin ba. Shi ya Fir'auna da yake hayi kafirai a Qur'ani ba wanda za su samu da kai kafirci a cikin labarin da yake Qur'ani Fir'auna. Iya abin da cewa yake ana rabbukum al'ala. Ana rabbukum al'ala. Shi yayin da kenan. Biyar magana da wannan muni. Sai dan ma ko Allah na ku na fi shi gaban ne rabban Allah. Shi yayin da kenan, amma su ana da dikance suna da wanda ya turo ya aiki Allah zai yi abu Allah ya kasa yi abu. Look at ya sa Allah ya kai wanda ya sa Allah wanda kai sarki kuma Allah ya kasa yi ana ba shi haƙuri. Wannan musulunci ne. Allah mu da suke kada mu da fata da kafirci. An saka cewa wannan kafirci kafirci ne kafirci ya wuce kafirci mutanen baya. Duk wannan su kafirci ba wanda yake da wannan kafircin. Sai suka saka wa da sunan mai addinin musulunci suna son waliyai. Mahallin sai shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi mai point din ya karɓi mai fansa a gurin mutanen Makka da ya fara kama a fitun yaƙi ne a lokacin a Badr. So idan aka samu wannan su ne asra. Sannan ganima kuma mun ji ta alfai'u shi kuma shine mai dukiyan kafirai kamar da muka faɗi a farko da ake samun ba a yi jihadi ba. An za a yaƙi sai su suka gudu suka bar shi. In Allah ya ce ma afa Allahu ala rasulihi minhum. Allah ya ce mai wa ma fa ma wajadtum alaihi min khayl wala rikabi, shine abin da ba ku yi tafiya da ƙarfi ba da dawakai ba ko da aka gurin neman sa ba, mana ba yaƙi ba. Kawai Allah ne ba ku shi, su gudu suka ba muku shi. Su suwaye suka furai. A wannan ɓangaren an samu wayanda suke da'awa na halaka duka dukiyar musulmai har a yanzu. Su wanda suke wannan saka wannan kayan mutane na saka wasu ganima a sanya da zaman da shine ba sa cewa addini suke yi. Lokacin da ya zo sata kayan mutane ana gobara ko ya je sata lokacin da suke zanga-zanga ya ɗauki kayan shagon wani, bana tsammanin cewa na cewa abin da yake addini ne. Ban san ko wani tare ba. A lokacin da ya je ɗauki wannan kayan ya sato shi, ko da yake ganima ya ɗauko, ina tsammanin a zuciyarsa cewa abin da ya ɗauko mai haram ne. Haka ne? Yanzu zai yi wahala a ce abin da ɗauko yana cewa haram ya ɗauko. Kawai da ya ɗauko kayan da ba nashi ba ya samu a banza. Ko ba haka ba? Ya samu ana hayaniya, hankali ya kau, ya ɗauke. Amma dai bana tsammanin ya cewa ya ɗauko halas ko ya abin da ya samu lada. Ko ba haka ba? To wannan ma ya fi dama dama. Mafi muni shine abin da wasu suke yi da suna addinin musulunci. Za su ɗebi kayan musulmai su gudu da shi, su sun samu fai'u. Ina ga yayan wasu wannan a Najeriya. Abin da yan Boko Haram suka dinga yi.
Za su shigo cikin gari, ɗauki abinci da kayan mutane da mai kuma da cikin jeji. Me shi wai fa'u ne? Wai kayan musulman, yanzu musulman su ne arnan gaba ɗaya. Kayan da su iya nan yanzu ibu kayan arna ne sun tafi da shi. Wannan makaranta farkon jihadi. Abin da suka yi mai kawaranci ne ba tare da musulunci ba. Saboda mai sun zara takobi ne akan musulmai. Sun kafir da musulmai ne gaba ɗaya, ba tare da abin Allah ba da kasai kafir da wanda ya abun ba. Sannan suka halatta jinin musulmai. To duk wanda ya halatta jinin musulmi kuma ba tare da dalili ba shari'a ba, ya daga cikin mai khawarijawa ko bai takobi ya kashe ba. Wanda da takobi ya kashe kuma ya ƙara ne kawai. Mana ya ƙara wani hanya daban da ya sa ya zama khawarije. So kafir da kowa da suke shine yasa suka samu shubuhan cewa mai wasu kayan mutanen musulmai sai sun samu ganima, sun samu fai'u. Idan kada ka samu fai'u kuma abin da ke cewa shine Allah ne suka ɗauka. Sannan abin da kai baka yi laifi ba. Kaga wannan ya kai matsayin bidi'a kenan. To wannan shi ma mai haram ne, sannan mai ya ma fi muni akan na farin. Tare da na farkon ba wa abu mai kyau ba ne ba. Duk wanda da kayan mutum musulmi a duniya, wannan zai bai shi a lahira. A ranar da in bai a duniya ba zai bi a lahira. A ranar da mai babu kuɗi, ba abun duniya, sai lada ko zunubi. Kuma ranar lahira Allah maɗauki suke mana sura. Lada ƙwaya ɗaya ta fi duniya gaba ɗayan daraja abin mutum. Lada ƙwaya ɗaya. Misali yanzu ka ce subhanallah, sakan 5 ko 10, bai kai 10 mana, subhanallah, bai kai sakan 10 ba. Da ka faɗi wannan. Ranar da za a baka ladan da yake cikin duniya, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi. Ranar da za a baka wannan ladan, ka faɗa a sakan 10 misali, maximum. A lahira, duniyar nan gaba ɗayanta dukkanta, dukkan duniyar nan gaba ɗayanta, inda za ka ba da ta gaba ɗayanta, ba za a baka ladan wannan sakan 10 ba. Duka duniya gaba ɗayanta. Inda duniya tun daga farkon duniya har ƙarshen ta, ba wai duniyar yau kaɗai ba. Tun daga farkon duniya, kafin annabi Adam, zama annabi Adam, zuwa ƙarshen duniya gaba ɗaya, dukkanta da za ka rufe da gaba ɗaya ka ba da ta, ba za a baka ladan wannan subhanallah, subhanallah ba. A mai a lahira ba. Ma'ana, rana ɗaya ta fi girman duniya gaba ɗayanta. So lokacin da ka zalunci wani, ka ci dukiyar wani, ko ka ɗauki haƙƙin wani, ko kai wa wani sharri, kai gurin wani, kai waye, abin da ke shirin bashi in baka ba su haƙƙin a duniya ba, shine za ka bashi ladanka a lahira, wannan ladan kuwa rana ɗaya ya fi duniya gaba ɗaya. Na rana ka bi shi za ka bi shi a lahira. Ko da shi ne kai a duniya ba za ka samu duniya gaba ɗayanta ba. Ba zai taɓa yiwuwa ka samu duniya gaba ɗayanta kai kana ko waye kai. Dole kana da shi baka da shi, dole kana kallon abu ko ba naka ba ne ba. Dole kana kallon abu bayan da kai da shi baka da iko da shi, duk abin da Allah ya baka a duniya ko waye ne kuma kai. So idan ka ɗauki haƙƙin mutum a duniya, za ka biya shi ne da mai abin da ya fi duniya gaba ɗayanta kuma. Kaga ma'ana mai, ma'ana hasara ce mai matuƙar girma, babu kuma riba a cikin yanayi, a cikin al'amari din. So ɗaukan kayan mutanen ma sata ba sauƙi ke da shi ba. Sharri ne mai matuƙar girma. Ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce, shin ba zan ba ku labarin waye ne wanda kowa tsiya ba, fallasashe ba, kowa rashin rabo ba? Suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kowa ke da wacin shine wanda bai da dukiya, bai da kadarori, bai da kaya, bai da abubuwan duniya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wanda ya kowa talauci, ya kowa tsiya, ya kowa hasara al'umma na gaba ɗaya shine wanda zai zo ranar lahira da ayyuka manya-manya, amma kuma ya zo shi a lokacin da zo da ayyuka masu yawa, a gefe ɗaya kuma ya ci dukiyan wane, ya zagi wane, ya zubar da jinin wane, ma'ana ya ɗauki haƙƙin mutane, shine satan kayan mutane, cin haƙƙin mutane, gurin mutane, sharri wa mutane, zubar da jinin mutane, Allah ya kiyaye, shine waye duka ya haɗa wannan gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki ladan sa ba wannan, ɗauki ladan sa ba wancan ba. Fa yu'ta hadha min hasanati, wannan ma ba wancan ma ba shi, har a waye ga ladan su kare gaba ɗayan su. Kabla ladan ya kare gaba ɗaya. Sura zunubi sarodi, kuma haƙƙin mutane bai kare ba.
Sai a kama da fara ibon zulmin wanda ya zaga a ɗauko zunubin sa a lafta masa. Ya yi wani gurin ya gurin wani kuma a lafta masa, ya yi wani kazafi a yabo a zuwa masa, a shi dukiyan wani a ƙara masa zunubin wani, har a gari mai da kuma zunubi. To wannan shine wanda kowa da ya kowa talauci. Me zai faru shine mai wata tafi. Me ya ja masa? Bakin shi da hannayensa. Bakin shi da sai akan mutane, mutuncin mutane, haƙoƙin mutane, haka hannunsa da suke akan ɗaukan mai dukiyoyin mutane, ɗaukan kayan mutane. Sai a ba gani mai bai da komai zunubi. Ka tafi da shi zuwa ga mai, zuwa ga jahannama. Allah ma da suke kiyaye mu. Ma'ana ɗaukan kayan mutane, haƙƙin mutane ma ba su yake da shi ba. Kawai shi wancan da ke bidi'a ne, shi kuma ya fi wannan, domin shi a cikin sa akwai ƙarya wa Allah madaukakin sarki. Allah bai halatta maka dukiyar musulmi ba. Shi kuma ya ɗauka na cewa halarta ɗauka ya ci. Kamar yadda mai yin bidi'a yake, lokacin da mutum ya yi bidi'a, Allah ya mana sura, zunubin sa ya fi zunubin wanda ya kabira ka bayar zunub. Wanda wancan ya san laifi yake yi, shi kuma wannan laifi yake kuma yana cewa Allah ne ce a yi. Shi laifi yake yi kuma ya ce Allah ne ya ce a yi. Kuma sannan ya ce abin da Allah ya ce a yi, ya ce kar a yi. Sun ya abin da Allah ya ce a yi sunan cewa shine abin da ke ba daidai ba, ko shine abin da ke bata ko sun zuciya, ko in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan sifar ila akhiri. Yasa Allah madaukakin sarki ke cewa me wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Allah ya lissafo manya manyan zunubai, fara da alfasha, ita ne list a ciki. Wa inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha ma batan. Allah ya ce wal ithma wal baghi. Al ithm shine zunubin mutum da ya waƙa a karan kansa, kai shi ne zai iya abin da Allah ke so yi. Al baghi kuma haƙƙin mutane da keta mutuncinsu ko dukiyansu ko lafiyansu in zai keta, ala baghi. Allah ce mai wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan. Sannan na gabar Allah ya haramta shine, ya haramta shine mai, shine ayi shirka kamar Allah wanda ko Allah madaukakin sarki. Ba Allah bai ce ayi haka ba. Sai Allah ya ce wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun. Na ƙarshe kuma shine mai wanda kowanne mu ku ce ku da abin da ku ce Allah ya faɗa abin da Allah ya faɗi ba. Sai ya ce ko bai ce ayin ba. Mun kace da malaman da suke cewa mai Allah ya fara wa lissafi da abin da ya ƙarancin zunubi a cikin su, ya kare da abin da kowanne zunubi. Ma'ana ka zo ka faɗi abin da Allah bai ci ayi ba ka ce ayi shine addini, to zunubin kafin zunubin wanda ya shirka ba. Ka kawo bidiya ka ce shine musulunci, ka san cewa wannan abin ba addini ba ne ba, muka ga baƙin mutane sun yi shi, ka ce a zo a yi, zunubin kafin ma zunubin wanda ya shirka. Da Allah da ya kawo shirka da ƙarshe kula da wannan, me yasa? Saboda wanda zai shirka, Allah ya kiyaye mu, zunubin na tsaya wani a kansa shi kaɗansa, shi kaɗan shi da yi. Shi kuma wannan kira yake a zo a yi, shi wannan da zai kira zuwa ga bidiya ba wa shi kaɗai zai kana kiran irin wasu maki kowa ya zo ya yi. Ma'ana shi ya zama mai, ya zama babban wakili a cikin wakilan shaidan. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, da akwai mutane masu kira zuwa ga jahannama, du'atun ala abwab jahannama, wasu mutane ne masu tsayawa suna kiran mutane, kowanne su ya tsaya bakin jahannama, kowa da ƙofar jahannama. Ma'ana ƙofar jahannama bai san bidiyan da ya ɗauka, ya ɗauki bidiyan ɗarikanci yana da bakin ƙofar gaban jahannama, ya ɗauko sufanci, sai ya ɗauko khawarij, mu'tazila, jahmiyya, kowa da inda ɗauka, kowannen su ya tsaya ɓangaren ƙofar jahannama, suna kiran mutane kowa zuwa shiga cikin jahannama. Ma'ana ya kiran kowa zuwa ga bidiyan sa, daga nan a shiga cikin jahannama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, duk wanda ya amsa musu zuwa ga gidan suke kiran mutane zuwa gare shi, sai ya cikin jahannama. Ya fi suka zama sun kowa shi da ya bar kasa, kuma sun fi mai zunubin su ya fi zunubin wanda suke shirka. Allah madauki sarki ya kiyaye mu. Wannan sai shine mai yani ba a samun faiwa a cikin dukiyar musulmai. Alfai na cikin dukiyar mai dukiyar kafirai ne kadai, kuma lokacin yaƙi su ma. Ma'ana wanda ake yaƙi da su a lokacin yaƙi kuma su ma. Babu yaƙi tsakanin musulmai, tsakanin su baya halarta musulmai. Musulunci ba addinin zalunci ba ne ba, ko kuma neman duniya ba, ko kuma yani walaƙanta mutane ba. Haka sun ma wanda suke ganima ba ta samuwa mai Har sai an samu me? Sai an samu jihadi tukunna. Al-mas'ala al-ula, ma suke ta mas'ala ta farko, hukmu asra al-kuffar, hukuncin fursunonin yaƙi da an kama su daga cikin kafirai. Zahaba aktsaru ahli al-ilm, mafi yawa daga cikin ma'abota ilimi sun tafi, wa huwa sahih, kuma shine abin da ke wanda fi zama daidai, anna asal kuffar min rijal amruhum fil imam. Lalle an kama fursunonin yaƙi daga cikin kafirai, al'amarin su yana komawa zuwa ga shugaban musulmai ne wanda mulki ke hannunsa. Mun ta karantawa akwai a farkon karatu, maganar jihadi gaba ɗaya bai alaƙa da kowane mutum bayan shugaba musulmi. Duk wanda ba shi ba ne bai da cewa cikin jagorancin jihadi. Haka abin da zai biyo bayan jihadi da yafo wanda mulki ke hannun shi ne shugaban musulmai. Malamai sun tafi mafi yawan kuma shine abin da ke mai inganci cewa al'amarin hukuncin abin da za a yi da kusan yaƙi shine abin da shugaba ya zaɓa. In ya zaɓi ya kashe su, ya kashe su kenan. Idan ya zaɓi ya musu afuwa, in ya zaɓi su biya fansa, fa bihi wa ni'ma, duk abin da ya zaɓa. Ya kaci shi kuma me Allah maɗaukakin sarki zai kama shi bai son abin da yi. Dan ya abin da ke ne maslaha musulmai, ya wani iya sanin sa ya tsira shi ma. Kuma ya abin da ke sabanin wannan sun zuciya shi ma tun da shi me zai shan gudun shi ma zai bayani abin da ya aikata. Fa yukhayyaru fihim bima fihi maslahatu al-islam wal muslimin. Saboda haka shi shugaban sai mai abin da ake so shine mai shine zaɓa abin da zai yi ga wannan fursunonin, abin da ke maslaha ga musulmai da musulunci. Idan kashe su ne maslaha, sai kashe su. Idan ka an fansa a gurin ne maslaha, sai ka yi fansa a gurin su. Idan musu afuwa shi ne maslaha, sai musu afuwa. Saboda me? Saboda a samu su sauran mutanen su musulunta. In ya gana kuma sai riƙe sa matsayin bayi. Wal manni bi ghairi iwad, in ya gana kuma bai yafi musu ba tare da sun biya kuɗin komai ba. Wal fida imma bi malin aw manfa'a, in ya gana kuma ba su da fansan kansu, ko dai da kuɗi ko da amfani. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da fansan wasu a cikin fursunonin Badar, hanyar mai karantar da ƴaƴan musulmai karatu da rubutu. Wasu sa suka biya kuɗi aka ba su, kuma ya sanya kuɗin based on girman mutum da yanayin family su. Wanda suke gaugarin mutane ya ba su price ƙwaya ɗaya mai sauƙi. Wanda suke gidan masu kuɗi da masu mulki ya sanya musu kuɗi mai yawa, yanayin gidan kowanne da kowanne aka yi sanya musu. To wasu kuma sai ya sanya fansan su shine mai amfani musulmai, amfani da hanyar mai koyar da musulmai abin da ba su iya ba. Ya sanya wasu koyar da musulmai mai rubutu, koyar da musulmai karatu. Karatun mai karatun da muke yi a yanzu, misali karanta kada alif da ba ka samar da, yani misali abada da ila akhiri, yana muke koyon karatu a yanzu. A ga haifin mu bai karatu, wasu ma haka wasu karatu ba, karatun nan kowa koyon sa yake. To ma haife ka balarabe ko a yanzu ba ka taso kama kanta larabci ba, amma dai ana magana idan ku za ka ji abin da ake faɗi kamar da muke jin Hausa. Amma yaran mu sun koyi rubuta su kamar suke rubutawa, ko ba ka ba ne ba? Haka shi ma sai ya koyi rubuta kafin zai rubuta. Mana yadda za ka koyar da yara laita sanan, yani alif ba ta haka kuma za su koyar da yaran su. Sai sun koya kamar da mun koya kafin su ma su iya karantawa, kafin su iya rubutawa. Ya kace kawai su yaran su ne ana a gida za su koyi faɗi a baki. Wanda mun ba mu koya ba kafin mu je makaranta. Kuma hatta su ma abin da za mu koya za su taimaka wajen wani sai su koya a makaranta, ba wai yaran gida ba ne ba yanzu ba. Yani an ba ta larabci suna yin fitin larabci suke yi a gidajen nasu mafi yawan lokaci. Ya ko larabci mai kyau su ma kowa sai ya koya. Mutum da larabci mai kyau koya shi ma ya a makaranta, ko da ba larabi ne ba wai ko a gida ya koya ba. In dai bai je makaranta ba zai taɓa larabci mai kyau ba. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya fansan wasu a cikin fusunan yaƙi shine mai da su koyar da bayan musulmai karatu, karantawa da rubutun da suke karatu da rubutu kenan, musamman da ke wancan lokacin a cikin musulmai kaɗan ne wanda suke karatu da rubutu. A tashi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam daga cikin mu'jizansa shine cewa mai annabi ne wanda mai al'ummi. Al'ummi shine wanda bai iya karatu bai iya rubutu ba. Allah ya san suna mai annabi al'ummi. Al'ummi shine wanda yana kan yadda mamar ta haife shi, ba wanda ba ta haifin kowa da iya rubutu da karatu. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake har lokacin da aka wuce annabi. Mai iya karanta komai da hannunsa aka ba zai karantawa ba, haka kuma bai iya rubuta komai ba, kuma balarabe ne.
Yana larabci bakin sa garau, ma bai iya rubutawa ba, da kuma iya karantawa ba. Sallallahu alaihi wasallam. Mana yana ummi yanda mamar ta haife shi, kamar da ake haifa mu gaba ɗayan mu bai karatu mu iya rubutu ba. Shi ma haka yake har lokacin da Allah madauki suke mai da shi annabi. Da ya kuwa zama daga cikin mu'jizar shine mai bai iya karanta rubutawa ba, bai iya karantawa ba, kuma zo da abin da masu karatu rubutu ba su iya zuwa da shi ba. Da wannan wane ya zama mai zama mu'jiza. Bai da ce ya iya rubutu, za su ce mai shi ya rubuta abin da kanshi. Haka Allah ya faɗa Qur'an, da ce ya iya rubutu, za su ce mai da kansa ya rubuta. Sai Allah ya ce ma kunta tatlu min qabli min kitabin wa la takhutu bi yaminik. Allah ya ce masa ma kunta tatlu min qabli min kitab. Kafin Qur'ani ba ka hanta kana kan kowane rubutu ba, ba kai kafin kowane rubutu ba. Allah ya ce wala takhutuhu bi yaminik. Haka kuma baka iya rubuta komai ba. Kafin a saka maka da Qur'ani sallallahu alaihi wasallam ne baka iya rubuta karanta komai ba, kuma baka iya rubuta komai ba. Allah ya ce inda ce ka iya karanta ko iya rubutawa, idan law tamal mubtilun, da me da ka iya karatu ko rubutu, ko da masu fata kun samu shakkan cewa abin da kawai gaskiya ne. Za su kai da kanka je ka kirkiro abin garin da baka iya. Dan ka je tsafi kai me ka kawo kayanka, amma baka iya karanta ba ka iya rubutawa ba. Kuma sai kawo da abin da masu karatu da rubutu ba za su iya yi ba. Da ya ko sai zama me, sai zama mu'jiza. Ma'ana ya halarsa wasu ya ba da fansansu da me, da abin da za su amfani musulmi da shi. Wasu kuma ya ba da fansansu ma da zama su musulmai, in yi musulunta shi kenan. Amma nisa wasu biyan fa innahum yusarquna bi mujarrad sabi. Amma mata da ƙananan yara, to ana maganar manya, mata da ƙananan yara su kuma da an kama su za su ja matsayin mai matsayin bayi ne. Yusarquna bi mujarrad sabi, da an kama su a cikin bayan yaƙi za su ja matsayin bayi, da matan da kuma su yayan. Wa yasiruna ka jumlatil almal, sai su wa gari sun dawo kamar me, kamar sauran dukiya. Ba za su dawo kamar sauran dukiyar musulmai. Kamar yadda za a raba musulmai shi kayan faɗa da za a samu dukiya, haka kuma za a raba su. Sun dawo matsayin mai dukiya, saboda shi bawa matsayin dukiya yake ga mai shi. Yasa ko da aikin ƙarfi je ya samu kuɗi, kuma mai kuɗi ba nashi ba ne, na mai shi ne. Haka ko aihuwa ya raba nashi mai dan wannan ɗan mai shi ne. Shi bawa baya mallakar kansa, baya mallakar komai nashi. Yasa abubuwa da yawa shi za su ke ɗauke masa. Duk abin da ya alaƙa da zan mutum da saboda shi ba ɗa ba ne ba. Bai da iko mai ikon kansa. Kun ba da an same su su dawo matsayin irin wayannan. Wala yukhayyaru fihim al-imam. Haka Imam shi shugaban karan kansa ba a bayi zaɓi in ya ga dama mai da su bayi ko ba bayi, kawai bayi da an kama su wayannan. Mata da ƙananan yara. Wala yajuzu qatluhum, ko bai halatta a kashe su. Bai halatta a kashe mata. Haka su ma kuma yara. Saboda yara Allah bai ɗora musu kuma kansu ba. Kuma su ba yaƙi da su ba. Da yawa ba sun kashe su kowane fuska ba. Ina hanyi sallallahu alaihi wasallam an zalik, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta yin haka din. Wa dalilu ala al-qatl, dalilin cewa ina an kama su ya halatta kashe su manyan kenan, shine faɗin Allah madaukakin sarki, faqtul mushrikeena haythu wajadtumuhum, washan mushrikai duk inda kuka same su, ma'ana a gurbin yaƙi ne ko a wajen filin yaƙi, matuƙar tsakanin babu mai ba alƙawari na zaman lafiya. Haka wa qawluhu ta'ala, haka da faɗin Allah madaukakin sarki, ma kana lin nabiyyin an yakun lahu asra hatta yuskhina fil ard. Allah ya ce baya nasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu fursunonin yaƙi hatta sai bayan ya yaƙi a bayan ƙasa. Fa akhbar Allah subhanahu wa ta'ala anna qatl al-mushrikeena yawm Badr kana aula min asrihim wa fida'ihim. Sai Allah madauki sai ba labarin cewa lalle kashe mushrikai a ranar Badr shine fi dacewa akan a riƙe sa matsayin fursunonin yaƙi. Wal hadith Anas bin Malik radiyallahu anhu, haka hannun hujjan wannan shine hadith Anas bin Malik, Allah ya kara masa da yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dakhala amal fath wa ala ra's al-mighfar. Lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka a lokacin da yaƙin buɗe garin Makka. Dakhala amal fath, ya shiga garin Makka a lokacin da aka yaƙin buɗe garin Makka, wa ala ra's al-mighfar, kasa akwai hulan da masu zuwa yaƙi suke sakawa, hulan kariya, wanda yasa na sada bai samu kai shi ba.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa irin wannan kansa kafin shiga garin Makka, saboda yaƙi mai aka shiga yi. Falamma naza'ahu ja'a Jibril, ja'a rajul, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cire hulan nashi, sai wani mutum ya zo shi, fa qala, yake cewa inna ibn Khutal muta'alliq bi asar al-Ka'ba. Lalle akwai wani mutum nasu ibn wannan ibn maza Khutal ya je ya dafa mai rigan Ka'aba. Shi wannan mutum ya barna musulmai, ya kashe musulmai, ya yi mai ya ce amana, ya kashe wasu musulmai. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo buɗe garin Makka, muka tana hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai gudu ya je dafa rigan Ka'aba, kuɗaɗen Ka'aba. Saboda abin da Larabawa suke shine, idan mutum ya zo shi shiga cikin haram tun a jahiliyya, to komai yayi ba a masa komai, komai yayi da ya shiga cikin Ka'aba, duk abin da yayi, ko da kisa, ko da baban wani kashe, idan wanda aka ce masa ba sai kallon gurin Ka'aba ba ya taba shi, zai fita gurin. Ma'ana hurman Ka'aba, mutumin Ka'aba suna kiyaye tun a jahiliyya. Sauran abin da suka yi kiyaye daga cikin addinin Annabi Ibrahim kenan. To shi wannan mutumin da ya abun da yi, sai ya gudu gudu ya so daidai shi mai ya shi dafa me ya dafa wannan din Ka'aba. Ma'ana abin da ke nufi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kada ya sa kashe shi da wanda ya kashe, shine abin da yake nufi. Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uqtulu, ku ɗauka kashe shi. Ya yi barnan sa ba kawai yaki aka yi ba, ya barna ci amana, ya ci amana sa. Yanzu kuma an zo lokacin da za a yi, za ka yi da jinin wa'incan yayi, sai shi mai dafa Ka'aba. To shi kuma haddi baya sauka kan mutum, shi kuma ma da haddi baya sauka kan mutum da kowane irin dalili in bai zama abin da shi za ta ke karɓa ba. Wa qatala an-nabi sallallahu alaihi wasallam min Bani Qurayza. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kashe wasu mutane daga cikin Bani Qurayza bayan me? Bayan kama su ma. Allahu musta'an. Daga za mu tashi sem, wallahi alai, ina ga bayan sallah za mu fara sem nan gurin kawai. Magana akan asali, tunda za mu magana insha Allah kan azumi sati mai zuwa, to za mu tashi sem daga kan wannan babin har a yanzu. Amma bayan sallah ko sai za mu mata kafin gaba ɗaya. Abun da muka na daidai, ina roƙon Allah mu da suke da matan ladansa. Abun da muka suka ko kuma shi da Allah mu da suke mana gafara. Roƙon Allah mu da suke sanya mu cikin bayin salihai, da mana gafara laifuka da zunubai, kyauta mana ƙarshen duniyar lahira. Da Allah mu da suke sanya mu cikin Ramadan cikin ƙoshin lafiya da yalwar arziki da nishaɗi cikin ibada, ya ba mu ikon ninka ibadu ɗin yadda yake so. Kar mana daga fallon sa ninka mana ladan su, ya sanya mu cikin mafi san babban rabo a cikin Ramadan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت. تفضل. Ban gani ba.
Abubuwan tambaya ne malam dangane da ganiman nan.
Na'am.
Da kafirin da suka yaƙi musulmi. Wani gari ne na kafirai, wannan sun yaƙi musulmai, wannan kuma suka ce ba su yaƙi musulmai ba. Kenan waɗanda suka fita na aka je aka ci nasara a kan garin gaba ɗaya. Dukiyar ta halatta da wanda suka je suka yaƙi musulmai, ko dai iya wanda suka yaƙi musulmai ne kawai aka yi dukiyar?
A gari ɗaya suke, wasu suka je suka yaƙi musulmai.
Eh, eh, wasu kuma suka ce ba su yaƙi musulmai ba.
Tayyib. Farko dai idan ba gari aka zo aka ci garin su gaba ɗaya ba, asalin jihadi ana fita waje ne kamar yadda muka karanta a baya. Ba wai kamar yadda ake a yanzu ba, a ɗauki makami daga wajen gari a ruga muka garin gaba ɗaya kashe kowa. Wannan nan ma insha Allah za mu kawo wannan matsala insha Allah bayan sallah. Ana fita bayan gari ne a je a yi mai, a tafi a je a yi faɗa a yi jihadi. Ba cikin garin kowa ba. So ganima shine abun da suka fitar waje, ba abun da ke cikin garin su ba. Abun da suka fitar waje, fitar da shi waje an same shi. Amma wanda ya gudu ba buƙata a bi shi, sai a bi shi a nan kai shi kwano kayan da kashe. Saboda kisan bar kayan matan su a gida, wanda suka iya zuwa ga wasu ba su zo gurin gaba ɗaya kenan ba. Da ya fi wanda suka zo su ne kaɗan wanda za a kama. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ci galaba a yaƙin Badar, bai zo a labarin cewa ya bi sauran kafirai garin Makka ba. Ai wasu ne suka zo Badar, wasu ba su zo Badar ba. Da ya yi nasara a Badar, ina aka yi? Madina ya juya. Bai bi wanda suka yi Makka ba, ya je shi garin Makka ya samo su wasu ma ba, ya ɗauke dukiyar su kawai waye ba. Ya zama abun da ya samu a iya gurin yaƙi Shine abun da ya ɗauka. Haka wanda suka zo yaƙi su ne kaɗai wanda ya kama matsayin fursunan yaƙi. Sauran da suke garin Makka kuma ban da su. So Allahu alam, wanda ya fito gurin yaƙi shine wanda za a kama, kuma shine wanda za a ɗauki mai dukiyarsa. Haka matan da suka kawo, suna zuwa da mata ne gurin yaƙi, abin da ke faru suna kawo mata da ƙananan yara. Hikimar su kuma shine in su zauna mata su da yara, to kowa ba zai yadda ba a ci nasara a kansa ba. Ba su da imani irin na musulmai da zai zabar da su su yi jihadi. Su suna yaƙi ne domin kare kansu da dukiyarsu da matansu. To shugabannin su ce musu fito da matan ku gaba ɗaya da yayin ku duka. To da ya kalla idan ya yadda aka kashe shi, matar ta dawo baiwa, ɗansa ya dawo bawa. Da ya sai zama zai iyayensa ba zai yadda ba a ci galaba a kansu ba. To da wannan ake samun mata da yaran. Shi kuma Allah madaukakin sarki sai ya ba da galaba musulmai. Wayannan matan da aka fara su da yara sai su dawo ganiman, sai su dawo cikin me, cikin fursunonin yaƙi. To shine an ba wai ana bin su gari ba ne ba a je a ɗauko su ba, ba a je a ɗebo su ba. Amin, wallahu alam.
الله أكبر، الله أكبر.